Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 34. Idan Allah ya ce e, to fa ke Ummul baki isa ki ce a'a ba. Ki sani, idan Allah ya kaddara sai kin haihu da ni, wallahi wannan robar bata isa ta hana cikina shiga jikinki ba. Ita kam Ummi sai zara ido take tana kuka. Gaba ɗaya tsoron shi ya rufe ta, shi kuma murmushin takaici ya yi ta yi wanda ya fi kuka ciwo, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kina so ki ja da yan rabi, to gashi kin ga ishara tun ba a je ko ina ba. Kin ga duk abin da kike yi, ko ni ban sani ba, Allah ya sani. Wallahi ki shirya me zaki cewa Abba da Adam da Sadiq. Ko me za su yi miki ba zan hana ba, kuma zan gaya musu abin da kika yi, zan kuma kai ki gaban su. In sun ga dama su tsire ki, ki kuma je ki samu mahaliccin mu tunda ba kya tsoron Allah." Kuka ta kama yi sosai tana, "Wayyo Allah na, dan Allah Hamma ka rufa min asiri, wallahi ya Adam zai kusan kashe ni, gashi ya Usman baya nan, ba wanda zai cece ni. Ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Ya Sadiq zai karya ni, Abba na zai yi fushi da ni. Hamma, wallahi ba zan sake ba." Cikin tsawa ya ce, "Ki dai ji tsoron Allah, kuma ki shirya, da sassafe za mu tafi. Abinki ya fara bani tsoro, na lura baki da tausayi." Yana kaiwa nan ya fita ya bar mata ɗakin. Bish ta a baya tana ta magiya da tuba. Bai kula ta ya wuce ɗaya ɗakin, ita kuwa a falo ta kwana tana magiya, bata kuma samu ta rintsa ba. Washe gari bayan ya dawo masallaci, yana shiga falo ta bayan sa murya a dasashe ta ce, "Ayya Hammana, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, ka ji na rantsi. Don Allah kar ka gaya wa ya Adam." Bai kula ta ba ya fara shiri. Gana haka ta lallaba ta ɗauki wayarsa, ya Usman ta kira. Yana ɗagawa cikin sanyin murya ya ce, "Hammana, ina son ka, yau ma na yi mafarkinka, na yi kewar ku, zan dawo." Cikin sanyi ta ce, "Ya Usman, dan Allah ka ba wa Hamma haƙuri, kar ya kai ni gida, ka sanya Adam mugu ne, zai karya ni." Hannunsa ya sanya ya dafa ƙahon zuciyarsa da ke harbawa. Cikin sanyi ya ce, "Allah ya ɗaya ba min ƙanwata. Me kika yi wa Hammana har ya sa shi fushi ya ce zai haɗa ki da Adam boss?" Cikin sakarcinta ta gaya wa Usman ɗin abin da ta yi, tana yi tana kuka. Shi kuwa Hama Umar ido ya zuba mata cikin tsananin baƙin ciki. Shi kuwa Usman gaba ɗaya ransa ya ɓaci, bai taɓa jin haushin Ummul ba akan batun auren su irin na yau. Rai a ɓace ya ja dogon tsaki cikin faɗa ya ce, "Ummul, ki sani in kin cutar da Hamma Umar, to kin cutar da zuciyata. Duk duniya ba ni da kamar sa, amma kike gaya mun ba kya san shi, ba za ki haihu da shi ba. Ummul, dan uwana kike yi wa haka? Ba zan hana shi da kuma ba shi haƙuri ba. Ya kai ki duk inda zai kai ki, kuma ki ji a bakina. Ni da kaina zan gaya wa Adam da Abba." Ji hakan sai ta kuma fashewa da kuka, ta miƙa wa Hamma Umar ɗin wayar. Baki na rawa ta ce, "Dan Allah Hamma Umar, ka ba ya Usman haƙuri, dan Allah kar ku gaya wa ya Adam." Wayar ya karɓa, cikin ƙaunar juna suka fara magana. Usman ne ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Hamma Umar, yanzu farko dai ka cire mata robar, daga nan kuma ka yi abin da ya dace da ita." A hankali ya ce, "Me zan iya yi wa Ummul?" Usman, duk hukuncin da zan yi yunƙurin ɗauka a kanta zai kasance na gaza riƙe alƙawari da amanar da na ɗauka. Shiru Usman ya sannan ya ce, "To ni zan gaya wa Adam ɗin dan a ja mata kunne." Yana kaiwa na ya katse kiran. Shi ko Hamma Umar miƙewa ya yayo hannun Ummul ɗin, kai tsaye harabar gidan ya fita da ita. Cikin mota ya sata. Sannan shi ma ya shiga, yana shiga ya figi motar kai tsaye ya kama hanyar Potiskum.
Tana gana haka cikin tsoro ta kwanta kan cinyarsa, ta kifa kanta a jikinsa. Hannunta zagaye kan ƙugunsa tana, "Wallahi, wallahi ba zan ƙara ba. Ka yi haƙuri, kar ka kai ni gun Abba, wallahi ya Adam zai karya ni." Cusa kanta ta yi a ƙirjinsa tana wani irin kuka. Tana cewa, "Ayya Hamma Umar, dan Allah kai min rai. Wallahi na yi alƙawari ba zan sake ba, ka ji kaina. Kar ka kai ni gurin su Abba, ba na son fushinsa, kuma ya Adam zai dake ni." Tana mai ƙara narkewa a jikinsa. Shi kuma Hamma Umar wani kasala ya ji tare da mugun tausayinta. Amma haka ya ɓata rai ya ƙara murtuke fuska. Yana direbin ko kula ta bai ba. Gara haka hankalinta ya ƙara mugun tashi, ta ƙara narkewa a jikinsa, sai wani shige masa take yi. Ta cusa hannunta cikin sumar kansa tana mai masa susa. Cikin kissa tana mai haɗa sajensa da fuskarta. Tana wani irin kuka haɗe da shagwaɓa. Tana cewa, "Wallahi Allah Hamma Umar, ka yarda da ni, na yi alƙawari ba zan sake ba. Idan na ƙara, without any second thought ka kai kawai ƙarana. Na yarda, amma yanzu dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Insha Allah ba zan sake ba." Tana mai masa susa kamar tafiyar tsutsa a hankali cikin sumar kansa. Ganin tana neman rikita masa brain ɗinsa, burtun ta ci gaba ba ma zai iya tuƙin ba. Nan take ya ribas da motar ya juya ya kama hanyar komawa Damaturu. Ganin hakan ne ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya tare da hamdala a cikin ranta ta ce, "Na gode Hamma Umar, insha Allahu ba zan ƙara ba."
Shi ko kula ta bai ba, ya ci gaba da driving. Ita kuma ta gyara zamanta a seat ɗin tare da lumshe idanuwanta. Direct General Hospital da ke cikin Damaturu ya kai ta. Bayan ya yi parking motarsa a parking lot, ya kalle ta ya ce, "Sai ki fito mu shiga ai." Ba tare da ta musanta mishi ba, ta gyara hijabinta. Ta mika mata farar handkerchief yayi wanda yake fitar da wani irin kamshi mai daɗin gaske. Ya ce, "Haka zaki fita salon a gane kin yi kuka ko? Maza karɓa ki goge fuskar ki." Ba musu ta karɓa handkerchief ɗin ta goge fuskar ta bayan ta kimtsa. Ya ce, "To mu je ko?" Babu musu ta sako a motar. Suka jera suna tafiya abin sha'awa har ofis na abokin shi Dr. Nasir. Fuskar tausayi ta tana kallon shi ta ce, "Ayya Hamma Umar, fallasa na kake sanyi? Salon abokin ka ya san abin da na aikata." Hararta ya buɗe ofis ɗin ya shiga, ita kuma ta bisa a baya. Sosai Dr. Nasir ya amshe su yana mai zolar abokinsa ango. Bayan sun gama gaisawa ne Hamma Umar ya ce, "Yauwa, ina wancan daktan take ne?" Cikin rashin fahimta Dr. Nasir ya ce, "Wacce kenan?" "Dr. Rukayya." "Oh, tana nan, bari na kira ta ta zo ta yi assistant naku." Ciro waya sai ya kira ta ta zo, daga nan ya haɗa su. Bayan an haɗa ta da daktan ta mata faɗa sosai tare da mata wa'azi, ta ce, "Ɗan adam kenan. Wasu har kuka suke, wallahi jiya wata mata ta zo shekarun ta 45, kuma tun tana shekaru 19 ta yi aure. Bata taɓa family planning ba, bata taɓa koda ɓari ba. Jiya da ta zo ta same ni nan, sanda na zubta hawaye. Kuka take sosai, tana masifar son haihuwa, kuma Allah bai bata ba. Amma ke sai ƙoƙari ki toshe ni'imar Allah kike yi bayan mijin kina so. Gaskiya kin bani kunya, kin bani haushi." Haka ta ta mata nasiha tana mata faɗa har ta cire robar tare da bata wasu maganin. Bayan sun gama ta je ta samu Hamma Umar a cikin motarsa yana zaune already. Dama sun yi waya ta same shi a cikin mota. Yana ganin ta daraktan ya fita a motarsa ya mata godiya sosai. Tana mai ƙara ba su haƙuri irin halin 'yan matan yanzu. Daga nan ya shige motarsa, dama tuni har Umar ta shige. Ta kwanta akan kujera tare da limshe idanuwanta. Wani irin ciwon kai take ji dalilin kukan da ta sha. Tsantsar tausayinta ya ji ya shafa lallausar fuskar ta ya ce, "Sannan kin gaji ko?" Ɗaga masa kai kawai ta ba tare da ta ba su amsa ba. Restaurant ya wuce musu odarin abinci a take away. Ya zo ya zuba su a seat na baya. Ya sake tsayawa ya siyo masa ice cream da yawa, daga nan kuma ya kama hanyar gida. Suna isa Ummul direct ɗakin ta ta shige, shi kuma ya kwasa kayayyakin da ya siya ɗin ya shigar da su. Ice cream ɗin ya zuba su a freezer, ya ajiye abincin a dining table. Shi ma ya shige ɗakinsa don wanka. Bayan sun fito ne ya saka jallabiyar sai ya fesa jikinsa da turaruka masu ƙamshin gaske. Ya je ɗakin Ummul ɗin. Yana shiga ganta a kwance akan gado, but da gani alama ta yi wanka don ta canza kaya. Zama ya a gefen ta yana mai shafa fuskar ta ya ce, "Ummar, taso mu je mu ci abinci. Tun safe fa babu abin da kika ci sai ɗazu da kika sha coke a asibiti." Ita kanta ta san tana jin yunwar, haka ta taso a daddafe ta ce, "To mu je." Tasowa shi ma ya kama ƙugunta suka fara tafiya har dining. Ya ja mata kujera ta zauna, haka ya sabe mata abinci ta ci ta ƙoshi. Daga nan ya ce, "Umar, bar na je masallaci, kin ji ko? Kin ga yanzu za a kira sallar magrib ne. Bayan sallar isha zan shigo." Ɗaga masa kai kawai ta ce, "To shikenan, sai ka dawo." Ganin yanayin da ta yi magana ɗin da ƙyar ya matso kusa da ita ya ce, "Lafiya kuwa Ummul, me ke damun ki?" Wasu zazzafan hawaye ne suka sauka akan kuncinta. Ta ce, "Hamma Umar, ciwon kai." Kallonta yake da tausayi fal kwance kan fuskarsa. Ya ce, "Kin ga illar yawan kuka ko? Maza tashi ki shiga ɗakin ki, na kawo miki maganin ki sha." Haka ta taso yana riƙe da ita har ɗakin ta. Ya zaunar da ita kan bakin gado, ya shige ɗakin sa ya ɗauko magani. Ya haɗo da faro ya miƙa mata. Duk yadda ya kai da bata son maganin, ganin yadda ya tsare ta da kallo ba yadda ta iya. Haka ta amsa maganin ta sha. Daga nan ya wuce masallaci, ita ma ta tashi ta yi sallah a daddafe. Ita bata tashi akan daddumar sallar ba har sanda aka kira sallar isha'i ta. A yanzu dai ta ɗan ji sauƙin ciwon kai ɗin. Shiga toilet ta yi brush ta bi lafiyar gado saboda tana wani irin jin bacci. Cikin minti 2 kacal bacci barawo ya ɗauke ta. Shi ma kuma Hamma Umar ana idar da sallar isha'i ya dawo gida. Ɗakin ta ya shiga, ganin tana bacci ya ƙara rufo mata ƙofar. Ya zo shi falo ya haɗa tea yana kallon news. Shi ne bai tashi a gaban tibin ba sai kusan ƙarfe 10. Shiga ɗaki ya watsa ruwa ya canza kaya zuwa pajamas da singlet tare da shafa turarukansa masu daɗin ƙamshi da uljanna. Zuwa ɗakin Umar ya ganin tana baccin ta hankali kwance, ya gyara mata blanket nata. Ya mata addu'a ya tofa mata haɗe da mata fake a goshinta. Ya fita ya ja mata ƙofar ɗakin. Kwanciya yana kan gadonsa ya yi addu'a, wani irin yanayi ya fara ji yana zuwa masa.
Ganin surar Ummul da ya gani yanzu, ya so ya kauda tunanin, amma hakan ya tira. Ganin ba zai iya bacci ba, ya taso ya nufi ɗakin Ummul ɗin. Ya yaye blanket ɗin ya kwanta, ya ƙara ja masa blanket. Matsowa ya kusa da ita, yana mai cusa kansa a ƙirjinta. Ya rungume ta sosai. Take ya ji na tsananin buƙatar ta, nan ya ƙara rikicewa ya fara zame kayan da ke jikinta. Ummul tana bacci ta ji kamar mutum a jikinta. A firgice ta tashi ta ture sa. Wutar gefenta ta kunna, gadon ya zagayu da wuta. Ganin Hamma Umar ta iransa sai limshe sai ke ya ce, "Ummul, haƙƙina zaki bani." Hararsa ta ce, "Hamma Umar, ni fa na gaji, bacci nake ji, kuma babu abin da zan iya maka. Gwara ka tashi ka tafi kawai." Ehe. Matsowa ya dab kusa da ita, ya kwanta akan cinyarta, ya zagaye ƙugunta da hannayensa. Ya ce, "Ki yi haƙuri Kairi, ina cikin wani yanayi, ki taimaka wa mijinki. Ko so kike Allah ya fushi da ke?" Hawaye ne suke sauka akan kuncinta. Ta ce, "Ni dai ka bar ni, ba abin da zan iya maka, kai haƙuri, kai ma ka je ka kwanta." Ganin so take ta hana sa, ya ce, "Idan baki bani haƙƙina ba, gobe zan kira ya Adam na faɗa masa abin da kika yi, kuma na ƙara da cewa ba ki son bani haƙƙina." Jin hakan ne ya sanya ta yi mugun tsorata, tana hawaye ta ce, "Kai haƙuri dan Allah, kar ka faɗa wa ya Adam, wallahi zai kashe ni ne. Abba da Nanne za su yi fushi da ni. Yanzu ka ga Usman shi ma na fushi da ni, ka yi min rai." Ƙara cusa kansa yayi a cinyarta, yana mai mata susa a cikinta, ya ce, "Idan ba ki so na faɗa masu, to ki bani haƙƙina." Shiru ta tana mai zub da ƙwalla, daga kansa ya akan cinyoyinta ya zagaye ƙugunta da hannayensa. Haɗa lips nasa da nata yana mata tsotsan lollipop. Haka ya ta kissing nata, hannayensa yana mai cusawa cikin rigarta. Haka har ya samu damar raba ta da kayan jikinta. A haka suka shiga cikin duniyar ma'aurata. Sanda ya samu nutsuwa ya ƙyale ta, ita kuma ta gama shan wahala. Har a ranta bata taba jin sansa ko da ɗigo ɗaya a ranta ba. Hawaye ne yake sauka akan kuncinta, shi kuma sosai ya rungume ta yana saka mata albarka. Kasa bacci yayi dan ba ƙaramin jin daɗi ba da samun nutsuwa. Can kuwa cusa kansa a ƙirjinta yana mai shakar ƙamshin jikinta. Ga na fulaninta wanda yake ƙara sa gashin jikinsa tashi. Hannunsa ya sanya yana mai shafa su yana lumshe idanuwansa. A haka har bacci ya sace sa. Kiran sallah asuba ne na farko ya tashi wanka. Ya alwala ya zo ya tada Ummul. Sai wani miƙa take cikin muryar bacci ta ce, "Ayya Hamma, dan Allah ka bar na ɗan ƙara bacci kaɗan." "Haƙuri zaki Ummul, ki wanka mai sallah." Ganin ba ta da niyyar tashi ne ya cicibe ta, ya ɗauke ta cak ya kai ta toilet, sai cikin bahon wanka wanda already ya haɗa ruwa mai ɗumi. Wani ɗan ƙara wash ta saki cikin kukan shagwaba. Ta ce, "Wayyo Hamma Umar, zafi ruwan fa." "Haƙuri zaki, shi zai saka ki samu ƙarfin jiki ko?" So yake mata wanka, amma ta ce ita sam bata yarda ba, ita da kanta za ta yi abinta. A haka ya fita a toilet ɗin ya bar ta. Kusan minti 20 ta kan ta fito a toilet ɗin. Ta fesa body spray, ta saka dogon riga tare da zuga hijabinta. Sallah ya ja su, bayan sun idar ne ta ƙara komawa bacci. Shi kuma ya ɗau alƙur'aninsa ya fara reciting. A haka har gari ya haske, shi ma ya je ɗakinsa ya kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke sa. Shi bai farka ba sai kusan ƙarfe 11. Nan take ya shiga kicin ya haɗa tea ya dafa masu Indomie ya kai dining. Sallama ya shiga ɗakin Ummul, a lokacin kenan ta fito daga wanka, daga ita sai towel a jikinta. Tana ganin sa ta haɗa rai ta ce, "Ina kwana?" tare da ɗauke kanta. Zuwa ya dab kusa da ita, ganin yadda dogon baƙin gashin kanta a jike, abin ba ƙaramin yi masa kyau ba da sha'awa. Hannayensa ya zagaya kugunta tare da hura mata iskar bakinsa. Ya ce, "Morning matata." Hannunsa take son rabawa da jikinta, amma ta kasa. Ɗan guntun tsaki ta ja ta ce, "Hamma, dan Allah ka bar ni na shirya, kaji?" Ɗan ƙaramin bakinta yake kallo da yadda take tura shi. Na ya ɗan tsugunna ya haɗa fuskokinsu tare suna mai shakar numfashin juna. Haka ya ƙara haɗa dogon hancinsa da nata. Ya cusa hannayensa cikin sumar kanta. Haka ya haɗa lips ɗinsu tare yana masa tsotsa cikin ƙwarewa da wani irin salo wanda ya bambanta fiye da na kullum. Sanda ya sha bakinta iya sa ransa kan ya raba da ita. Ya ce, "Idan kin gama ki fito ki ci breakfast." Cikin ƙunar rai ta ce, "Ba zan ci ba, ba na jin yunwa." Tana mai zub da ƙwalla. Cire wayar sai ya cikin aljihunsa ya ce, "Yanzu zan kira ya Usman ko na faɗa masa kina kuka kuma kin ki cin abinci." Nan take ta share hawayen ta ce, "Ayya Hamma Umar, ka yi haƙuri, kar ka faɗa masa, kaga na daina kuka." Tana mai goge hawayenta. "Ba zan ƙara ba, kuma zan ci abincin, don Allah kar ka faɗa masa." Shi kuwa Hamma Umar already ya yi dialing lambar ma, yana ɗaukawa suka gaisa yana mai tambayar lafiyarsa. Ya Usman cikin sanyin murya ya ce, "Hamma Umar, ina missing naka kuma ina son ka sosai sosai." Murmushi Hamma Umar ya ce, "Ni ma ina missing naka biyayye na.
Kuma ina son ka sosai. Murmushi mai sauti ya Usman ya ce, "Ina Ummul?" Shi ma murmushin ya ce, "Ga tana, bari na miƙa mata ku gaisa." Wanda ita kuma Ummul ta gama tsorata, ita duk a tunaninta zai faɗa, sai kuma ta ga bai faɗa ba. Karɓar wayar ta, shi kuma ya fece a ɗakin. Wani ajiyar zuciya ta sauke cikin sassan muryarta. Ta ce, "Ya Usman, ina son ka." Usman da ke kwance a kan gado, sanda ya ji zuciyarsa kamar an soka masa kibiya, ya yi murmushi ya ce, "Allah ya ɗayyaba ƙanwata." Dariya sosai ta tana mai ƙara jin ƙaunar yayanta a ranta. Ta ce, "Ya Usman, gaskiya baka kyauta min ba. Ka bar ni anan kawai ina ta missing naka, ni yaushe zaka dawo ne wai?" "Ƙanwata, kar ki damu. Da reason zaki ganni bi iznillah." Sai za su take yi da fira, shi kuma sai ƙoƙarin kau da fira yake. Ganin ba ta da niyyar bari ya ce, "Ummul, ni zan fita, an jima zan kira ki." Kukan shagwaɓa ce ta ce, "Promise?" Ajiyar zuciya ya ce, "Insha Allah." Haka ta katse wayar ba wai don ta gaji da fira da shi ba. Shiryawa ta je dining ta ci abincinta, shi kuwa Amma Umar sai satar kallon ta yake yi. Bayan ya gama ne ya shirya tsaf ya ce za shi aiki. Ya mata peck a forehead nata ya ce, "Sai na dawo." Tura bakinta ta ce, "Allah kiyaye hanya." A yau aka ɗaura auren Mustapha da ‘yar uwarsa Amina, duk da baya so amma babu yadda ya iya. Mahaifinsa sun matsa kuma dole ya musu biyayya. Da daddare mama da Daddy suka kira shi ɗaki, suka masa wa'azi da nasiha mai ratsa jiki. Daddy ya ce, "Kaga Amina, amana ce aka baka. Dan Allah ka riƙe ta amana, kar ka ce baka santa. Insha Allah wata rana za ka alfahari da abin da muka zaɓa maka." Kansa a ƙasa ya ce, "Na alƙawari Daddy, insha Allah zan riƙe ta bisa amana." Da daddare Umar tana kwance akan gadonta tana game da wayar Hamman ne. Hamma Umar ɗin ya sallama ya shiga, sai ya zuba ƙamshi ki. Can ƙasa ƙasa ta amsa, zama ya akan gadon ya jawo ta jikinsa yana mai shafa bayanta. Tura su ta da iya ƙarfinta ta ce, "Ni fa gaskiya bana so Hamma Umar, bana son ka." Barin ta ya ce, "To shikenan, tunda baki so zan kai ƙarar ki ma ya Adam." Cikin tashin hankali ta ce, "Haba Hamma, kai haƙuri dan Allah, ai na faɗa maka na tuba ko? Idan har baki so na faɗa to ki bani haƙƙina." Duk da bata so amma tsoron kar ya faɗa a gida ta amincewa buƙatarsa har ya samu natsuwa. A haka kullum yake mata, idan ta ƙi ta ba sa haɗin kai sai ya yi threatening nata akan zai faɗa wa siya Adam da Abba. Haka za ta haƙura ta bada kai bori ya hau, haka kullum. Ya Usman a Indiya kuma duk da yana seeking medical health amma kusan kullum sai ya yi aman jini. Haka zai kulle kansa a ɗaki ya ta kuka har ya sai ya dashi. Hawaye su daina sakowa kan zai yi shiru. A haka kuma rayuwa ta ci gaba masa, sannan kuma ya fara shirin dawowa don ya yi kewar ɗan uwansa. A kwana a tashi ba wuya yanzu sun kusan wata 3 car tare da Hamma Umar. A kullum idan ta ƙi ta amince da buƙatarsa sai ya threatening nata, zai ce zai faɗa wasu Adam. Ta ƙara haske sosai, sai dai ta ɗan yi rama, ga wani son cin abinci da take yi yanzu. Tana jin bacci yanzu, an jima kaɗan za ta fara jin yunwa. Ko cikin dare idan ta ji yunwa za ta tashi Hamma Umar ne ya haɗa mata ci ta ci da snacks ta koma bacci. Da sassafe tana sallar subahi kuwa za ta ci abinci sai kuma ta koma bacci cikin kasala. Yau kam kamar abin ya fi na kullum. Dan yau tunda ta tashi bacci take ta yi, ta bin bayan Hamma Umar ɗin tana rirriƙe sa dan jiri take ji dan tsabar yunwar da ke kwakularta. Kallon ta a hankali ya ce, "Tsaya a nan Umar, bari in shiga kicin in kawo miki abin da zaki cin ko?" Yana faɗin hakan ya janye hannunsa ya shige kicin ɗin. Ita kuwa a take duhu ya rufe mata idanu da wani irin jiri ya kwashe ta. Lokaci ɗaya kafafun da suka rinƙa rawa sai ko ta yi wani irin tako take. A take duhu ya rufe mata idanu da wani irin jiri ya kwashe ta. Lokaci ɗaya kafafun da suka rinƙa rawa sai ko ta faɗi ƙasa a sume. Amma Umar ba ƙaramin burkicewa ba yayi da ya fito a kicin ɗin ya ganta cikin wannan halin. A rikice ya cicciɓo ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita akan gado. Ruwa ya ɗauko da sauri a freezer ya yayyafa mata. Nan take ce wani irin ajiyar zuciya tare da buɗe idanuwanta. Cikin tashin hankali Hamma Umar yake tambayar ta lafiya tare da shafo fuskanta. Wani irin kuka ta fashe da shi ta ce, "Yunwa nake ji, ga kuma ciwon kai." Take ɗauko mata Indomie da ya dafa ya miƙa mata. Cikin 5 minutes sai gashi ta cinye shi tas, ta wani tura bakin ta ce, "Hamma Umar, ni fa ban ƙoshi ba." Buɗe baki yana kallon ta da ya san Ummul ba ta iya cinye Indomie ƙanana guda biyu. Sai gashi yau ta cinye shi tas kuma tana kukan wa bai ishe ta ba. Ya ce, "To bari na je na ƙara dafa miki wani." Turo bakin ta ta ce, "Ni yanzu wainan kwai nake so kuma na." Bata ƙarasa ba ta ji wani irin amai na zuwa mata. Take ta tashi tana son a fita ɗakin ta je toilet da gudu. Nan take Hamma Umar ya riƙe ta sai kawai ta fara aman a cikinsa.
Yi take yi harshen da ta amayar da indomin nan gaba ɗaya a jikinsa. Hankalinsa tashe, sai sane yake jero mata. A hankali ya kai ta ban ɗaki, ya miƙa mata towel, ta cire rigar jikinta. Ta wanke fuskarta da hannunta bayan ya kwantar da ita akan gado. Shi ma kuma ya faɗa toilet ya wanka. Bayan ya fito ne ya saka jallabiyarsa, sai ya baza kamshi yake, amma kallo ɗaya zaka masa ka san hankalinsa a tashe. Matsowa ya kusa da Ummul ɗin da ke kwance ta limshe idanuwanta. Shafar fuskar ta ya ce, "Ummul, ba kya jin daɗi ashe? Me da me yake miki ciwo?" Hawaye ta fara ta ce, "Hamma, ciwon kai, kuma ni yanzu yunwa sosai nake ji. Ni gaskiya ka kai ni gida." Shafa fuskar ta ya ce, "Yi haƙuri, zan kai ki gida, kin ji? Yanzu me kike so ki ci?" Shiru ta yi na ɗan lokaci. Ta ce, "Bread da shayi." Allah ya so shi akwai biredi a gidan ma. Ya haɗa mata da shayi ta ci. Ɗakin sai ya je ɗau kayan aikin sa ya ƙara dawowa ɗakin. Cire allura ya lallashe ta kan ta yarda ya ɗau jininta. Canza kayan sa ya saka ash shadda wanda ya amshe sa ya masa kyau sosai. Ya ce, "Ummul, yanzu me kike so ki ci? Dan ni zan je na bada jinin ki a lab ne su test." Take ta ce masa, "Dan wake da alale." Fita ya siyo, kan ya dawo kuwa har ma ta yi bacci. Ajiye mata ya ɗaki a flask na tea ya fita. Direct lab ya wuce ya bada jininta na wani abokinsa, ya ce a mata test na Widal da PT emergency yanzu yake so. Cikin awa ɗaya kaf aka gama masa test ɗin. Yana zaune a ofis na abokinsa aka kawo masa gaba ɗaya uku test ɗin result ɗin. Karɓa ya buɗe result ɗin ya gabata da shi gaba ɗaya 40% da 80%, wanda yake nuna ba ta da typhoid. Sannan ya buɗe na malaria ya ga +1, tana da malaria amma ba sosai ba. A hankali ya buɗe result na pregnancy test ɗin. Idan sai ya kai ga positive. Bai yarda da abin da yake gani ba har sanda ya ƙara buɗe idansa da kyau har da goge idansa. Matar da ta kawo masa result ɗin ta yi dariya ta ce, "Tabbas idan ka bai maka ƙarya ba. Congratulations, matarka tana da cikin wata 3." Nan take ya ɗaga eyes nasa yana kallonta. Nan take ya tashi a kujerar da yake zaune. Ya sujada, ya ɗago, ya ɗaga hannayensa sama, hawaye ya cika fal a idansa. Ya ce, "Allah, na gode maka, alhamdulillah ya Allah." Take ya fita a ɗakin ya je parking lot inda ya yi parking motarsa. Shiga cikin motar yana murmushi ya ja motarsa sai wani babban restaurant. Abinci fried rice ya siya da ice cream ya wuce gida. Da sallama ya shiga ɗakinta. A lokacin Umar tana kan sallaya ta idar da sallah. Rungume ta yi sosai ta baya yana mai shakar kamshinta. Tura bakinta ta ce, "Hamma Umar, please ka bar ni, kamshin turarenka na tada min da zuciya." Murmushi ya raba jikinsa da nata. Ya zo gabanta yana kallon ta with so much tenderness in his eyes. Yana murmushi ya ce, "Guess what?" Tura bakinta ta ce, "Hamma Umar, kawai dai ni ka faɗa min menene." Ƙara rungume ta sosai cikin raɗa a kunnenta ya ce, "Umar, kina da cikin wata 3." Zuciyarta da ta ji wani irin tsinkewa. Cikin ƙarfi ta raba jikinta da nasa. Hawaye fal kwance akan kuncinta. Ta ce, "Na shiga uku na ni Ummul Kairi," tare da aza hannu biyu a kanta. Take ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Wallahi ba na so, ba zan yadda ba, sai dai a cire cikin nan. Wallahi ba zan bar cikin nan a jikina ba." Kallanta yake yana ga yadda ta zauna ta mimmiƙe ƙafafu tana dukar cikin da ƙarfi. Ransa a ɓace ya ce, "Haƙuri zaki Kairi, don ni wallahi ina son cikin nan." Tasowa ta tana kuka ta ci gaba da dukan cikin da ƙarfin da Allah ya bata. Tana, "Wallahi Allah sai dai ya zube, ni ba zan bar cikin nan ba, sai dai ya zube." Tana mai buga cikin da hannunta. Nan take Hamma Umar ya riƙe hannunta cikin lallashi ya ce, "Ayya Kairi, yanzu ba za ki haƙuri ki rungume ƙaddara ba? Mata nawa suke neman haihuwa a duniyan nan Allah bai ba su ba? Dan Allah ki yi haƙuri ki haifa min yaron nan. Ina matuƙar son cikin nan fiye da komai na rayuwata." Kuka take tana mai zubta kayan da ke gaban dressing mirror ta, tana watsar da su a ƙasa. Tana, "Wallahi Allah ba zan bar cikin nan ba. Wayyo Allah, na shiga uku. Kowa baya so na, za su ɗaura min hawan jini. Wayyo Allah, na shiga uku." Tana kuka sosai. Kama ta ya zaunar da ita akan gado yana mai roƙonta Allah da Annabi ta bar masa cikin. "Kairi, dan Allah ki rufa min asiri dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki bar min cikin nan. A yanzu ina son cikin nan fiye da komai a rayuwata. Dan Allah Kairi." Cikin kuka ta ce, "Ba zan iya ba, ba zan iya ba. Hamma Umar, kai haƙuri, ni dai kam gaskiya a cire cikin nan. Idan kuma ka ƙi ko, to ta yaya ma zan cire cikin ma, ko ta yaya?" Haka zai ta lallashin ta har dare. Tun safe da ta ci abinci bata ƙara ci ba, sosai take jin yunwa har jikinta rawa yake yana kakkarwa. Hamma Umar riƙe hannunta ya hawaye fal a cikin idansa ya ce, "Dan Allah Kairi, ki ci abinci, ki ga jikinki fa har rawa yake yi, dan Allah."
Ganin yadda ya mararece ga hawaye ciki a idonsa ya sa ta ɗan ji tausayinsa, ta ce, "To ka kawo min." Take ya taso, jikinsa har bari yake. Ya warming fried rice ɗin ya kawo mata, sosai ta ci abincin. Tana gama ci ta faɗa toilet ta wanka. Bayan ta fito ta yi sallah. Kwanciyar ta yi a ƙasa, ba yadda bai yi da ita ta hau kan gado ba, amma ta ce ita sam a ƙasa za ta kwana. Tsabar irin kukan da ta ko minti 5 ba ta yi da kwanciya ba, bacci ya sace ta. Bayan ta yi nesa a bacci, ya ɗauke ta cak sai kan gado tare da rufe mata jiki da bargo. Alwala ya fara jera na filfili. Bayan ya idar, ya ɗau alƙur'anin sai yana reciting. Shi bai kwanta bacci ba dai kusan ƙarfe 3:30. Washe gari da safe, Umar da wani irin yunwa ta tashi. Hamma Umar da ke kwance a kan cushion, ganin ta tashi ne tana juye-juye, ya sa ya taso ya same ta ya ce, "Kari, lafiya kuwa?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ni Allah na gaji da cikin nan, sai wani yunwa yake sa nake ji kamar wata maiya. Ni gaskiya Allah ba zan yarda ba, sai an cire cikin." Riƙe hannayenta gam yayi ya ce, "Ayya Kairi, haƙuri zaki, kin ji? Ciki ai rahama ne daga Allah."